أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara mana kasancewa a cikin wannan masallaci, wato Masjidul Imam Malik rahimahullah, inda muke karatun littafin Risala ta Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani, wanda yau mana 17 ga watan Zulqa'ada bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya dace da 17 ga watan 6 miladiyya shekara ta 2022. A makon da ya gabata mun karasa karatu a cikin masail na aure, saki, idda, istibra'i da hukunce-hukuncen shayarwa da kuma reno da abin da ya kama da waɗannan hukunce-hukunce. Yau insha Allah za mu tashi sabon babi, wato babun fil buyu'i wa ma shakala al buyu'a, babi mai magana game da kasuwanci da kuma abin da yayi kama da kasuwanci. Wato wannan babin yana kunshe da hukunce-hukunce akan abin da shafi saye da sayarwa da abin da ya kama da saye da sayarwa, irin jingina, jinga da sauransu da sauransu. Malam sai fara da iktibasi, ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Wato Allah subhanahu wataala a cikin suratul Baqara ya ce ya halattar da yin ciniki, sannan kuma ya haramta cin riba. Wato malamai in suka buɗe babi da aya ko hadisi, to wannan ya nufin kenan za su gina wannan babin ne a doron wannan aya. Wannan halaccin ciniki a zahiri yake, a bayyane yake, haka ma haramcin riba shi ma a bayyane yake. To duk abin da za a ambato ne yanzu suna cikin wannan jimla ne guda biyu. Jimla ta farko, wa halallahu al-bai'a, da haka duk abin da aka halala cikin ciniki, to wannan jimla ita ce dalilinsa. Kamar yadda duk abin da aka haramu a cikin ciniki za ka samu bai nasaba da cin dukiyar mutane ta hanyar haramun, wanda wato babban tushe ga wannan abun shine riba. Sai mala ya ce wa kana ribal jahiliyyati fi diyuni, wato riba ta farko wadda dan riba kala biyu ce, akwai ribal fadli da kuma riban nasi'a. Ita riba ta farko da an ka haramta ta ce riba ta jahiliyya, wato kafin zuwan musulunci idan abin yake shine akwai jari hujja. Jari hujja shine mai kuɗi ya tsaya mai kuɗinsa, shi kuma talaka ya tsaya talakansa. Sun samar da hanyoyi don tabbatar da haka. Wato shi talaka dama bai da kuɗi, tun da kuma bai da kuɗi dole ya samu ya za a yi yarance ya ci. Da haka mai kuɗi in zai ba shi kuɗi, zai ba shi kuɗi ne da niyyar in fa zai dawowa ya ƙara masa wani abu da wannan kuɗin. Kaga har abada baya da za a yi talaka ya murmaya, in ma kasuwanci zai yi to fa ba ƙaramin wahala zai sha ba kafin wannan kuɗin su ninninka gare shi, ya samu me zai ci, sannan kuma me zai ƙara ma wanda ya ba shi rance wannan kuɗin. Sannan uwa uba, idan ajalin da an ka ɗiba ya kai Bai biya kuɗin ba, to za a ƙara masa ne, kuɗi da ruwa kenan da mun kira da Hausa. Don haka tattalin arziki na Turai a haka an ka gina shi, kuma a haka yake har yanzu. To shine ya ce riba ta jahiliya ta kasance a cikin addiyun, bashi ne, bashi a ninninka maka, imma an ya qadiyahu, ko dai ya zan ya biya a lokacin da an ka ɗiban masa ajalin, wa imma an yurbiya lahu, ko kuma a ninninka masa fihi a cikin wannan bashi. To a wannan wurin akwai nukuta wadda ya kamata mu tattauna kafin mu ci gaba. Shine shi irin wannan kala ta riba ta jahiliyya, shi bin Risala ya ce ta kasance cikin bashi ne, ko dai ka biya a lokacin da an ka ɗiban maka ajali, ga ₦10,000 na ranta maka, don haka 17 ga watan 7 ka kawo min kuɗi na, wata guda kenan. Lokaci ya yi ka biya salon alon a wuce wajen. Idan baka biya ba kuma, to yanzu kaga ajalin nan ka ɗiba baka biya ba, to sai ya ƙara maka. Shi kuma bashin da ake mu'amala da shi yanzu a cikin bankuna ba irin wanga ba ne. Don shi tun farko, tun kafin a baka bashin ma sai an rubuta haka ma abin yake. Da haka su ba su cewa in ka biya shi ke in maka biya ba a ƙara maka, ba haka yake ba. Da haka nan malamai suka tattauna kan mas'alar riba a banki. Ya halatta wannan riba ko ba ta halatta ba? Don in ka bi ta ba irin wanga ba ce. Sannan matsala babba shine cikin bankuna gaba ɗaya in ka cire Central Bank, to babu bankin da ana gwamnati. Dukkanin bankuna na 'yan kasuwa ne. Kuma mun sani wannan ma'aikatan na bankin nan tun daga kan mai shara har zuwa kan manajan banki, dukkan su biyan su ake yi duk wata. Sannan musamman yanzu da in ma akwai wutar lantarki suna biyan wutar lantarki, in babu ta suna da injin wani suna sa masa diesel kullum. Sannan da ka shiga ka san yadda an ka tsara bankin ma dole ka yi an ce ci kuɗi tunda akwai AC, ga jami'an tsaro, ga kuɗin ka ma wanda akwai garanti cewa da ka zuba kuɗin in sun ka shekara nawa kwaban ka bai ciwon kai. To yanzu in ka je banki domin a banka bashi, to shin an baka ₦100,000 da niyyar in za ka biya ko kuma in kai ma'aikacin gwamnati ne za a dinga cirewa kaɗan kaɗan cikin albashinka, za a waye gari kila kuɗin nan wurin biya sun kai 110,000 misali. Ina hukuncin wannan ₦10,000? Shi ne malamai sun ka tattauna game da wannan matsala. Suna ganin cewa riba ɗin cere tun da dai rance ne. Don ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa haramun. Dukkanin ramcen da an ka baka ya jawo maka amfani haramun ne. To wanga hadisi hadisi ne wanda ya zo am, ya zo mujmal. Shi kuma kullu mujmalin yahtaju ila muqayyad, kamar yadda kullu amin yahtaju ila khas. Wannan ka'ida ne ta usul fiqh. Malikiyya musamman in ka karanci muktasar, shi ya ce wannan riba ta banki ba haram bace, ba haramun bace bisa lissafin da mun ka yanzu.
Ɗawainiyar su bisa ɗawainiyar da suka yi.
Na'am? Yawwa, bisa ɗawainiyar da sun kai. Domin daidai da fefa wannan fam ɗin da za ka cika, ai ba naka ba ne. Biyar na za a yi aikin shi ba naka ba ne. Sannan kuɗin ina ka kasa ina samu su sani ba. Don haka riba ta banki irin wannan ba haramun bace in ji malaman malikiya. Kuma suna yi suna kallon maslahohi na rayuwa. To wani abu kuma daban shine akwai ma'amala da shiya.
Musamman irin yanzu lokacin zamanin intanet da ake talaba abin nan kamfuna, wanda da yadda ake yi shine in za ka sai share Dangote wannan, ai an san ba kamfani guda ba ne. Akwai kamfanin siminti, akwai kamfanin shuga, akwai kamfanin gishiri cikinsa, akwai abubuwa da yawa. To yana iya ɗagawa ya ce yana son ya sayar da shiyar kamfaninsa ta naira miliyan 10, wanda kai yanzu Malam Isa ya ce ka lissafa mana abubuwan da Dangote ke samarwa, an baka aiki. To amma kai kuma tun da kai riba kake so, bari ka sai share ta naira miliyan 10. Shi kuma in ka saya sai ya baka wani abu mai kama da receipt, ya kama da checking na banki, ya kama da haka. To share ce, alaman ka sai share ta naira miliyan 10. Yanzu abin da dame ka shine duk sadda wannan kamfanin na Dangote ya samu riba, ka samu percentage na wannan kuɗin naka. In kuma ya faɗi, kai ma ka faɗi. To yana yawa kamfani yana samar da giya. Wannan kurman kamfani kenan wanda baka san me aka sai me aka sayarwa ba. To shi irin wannan haramun ne ka shiga san me ake yi ba. Shi wannan kadan haramun ne saboda majhuli ne. To da a sai misali First Bank ko Ecobank sun tallata ma cewa ga wani shiya an kama talla, dole ka bincika me ake yi ciki ne kafin ka saya. In ko sun ce kai dai ba ruwanka ka shiga cikin, haramun ne. Duk abin da an ka sayi ciniki ciki ya kila ana cinikin aladai ko ana cinikin karnuka ko ana cinikin giya, shi ma haramun ne kai. To amma Allah saka ma Sunusi alkhairi, a zamaninsa ya yi shige ya yi fice, ya ga cewa an samar da Jaiz Bank, wanda suna da irin waɗannan ma'amalolin da ka sani wanda za mu ambace su nan gaba, irin su mudaraba, irin su alqardul hasan, irin su musharaka, irin su asusun gata, irin su abin nan wato zamanin sigar 'yan ƙananan yara haka. Ka haifi yaro yau sai ka buɗa masa account a Jaiz Bank, suna haka nan. Yau ka haife shi, abin da kake nufi kafin ya kai shekara 6 ka samu kuɗin da za su ɗauki nauyin firamarinsa har ya gama shekara 12. Kai abin da kake so shi wanda yaron da ka haifa, in namiji da in mace, burinka har ya gama digiri za ka dinga saka masa kuɗi cikin wannan. To su na bambancin na Jaiz Bank da wannan wanda ba su ba, shi Jaiz Bank duk shi da sun ka ɗaga maka sai sun a cikin form ɗin sai sun faɗa maka abin da ake cinikin da ake ciki. Sannan kura sallata maka zuwa ka tambaye su kana son a dan ka shiga mudaraba. Mudaraba wato mu'amala ta cinikayya kai da wasu, wanda kuɗi kawai kai zaka zuba ba ruwanka, shine mudaraba dama. To su ko aikin su ne dama su Jaiz Bank ne. Sai su tambaye ka to wani irin kalar kasuwanci kake son a yi da kuɗinka? Ka ce kana son a yi kasuwancin gero da kuɗinka, ko kasuwancin misali kayan hatsi gaba ɗaya da kuɗinka. To su ko ba za su sa ma kuɗinka ga wani harka da ba gaba sai wani harka. Amma fa ka sani kai bambancin ka kai da banki wanda ba Jaiz Bank, kai in an samu riba za ka samu, in an ka faɗi kuma za ka faɗi. Amma ma'amaloli galibi na wannan bunuk ribawiyya za ka ga ko yaushe riba kake samu, kamar ka buɗe akawun ne na saving, za ka kullum ƙaruwa yake yi, ya danganta da kuɗin da kake dannawa ciki. Don me kuɗin nan naka ana cirar su ana miƙa ma kamfuna daban-daban bashi. Wani bankin ma na giya ne, to da ya samu riba fa za a baka. Da haka sun ka ce in kai ne za a ƙwara ba laifi, in kai ne za a ƙwara ba laifi. An baka rancen naira 100,000, shekara mai zuwa ka kawo 110,000, ba laifi. Amma in kai ne za a ba ribar, akwai taka tsantsan, kada ya za a yi cinikin giya an baka riba. To da haka yadda za ka yi shine in an kawo na riba Malamai sun ba da fatawa na musulunci cewa bai halatta ba ka gina masallaci da wannan kuɗi, kamar yadda bai halatta ba ka watsar, bai halatta ba kuma ka bar mashi bankin, sai dai mi ka zo ka yi masalih al'amma, irin su gina kwalbati, irin su gyaran hanyoyin ruwa, irin su kwashe kwatami, irin su abubuwa dai daban-daban da sauransu da sauransu. Irin nan misali tasha ka zo inda adda matsalar ruwa ka cika ko ina ko ina. Amma tun alhamdulillah an fara buɗe bankuna na musulunci, to abin da ya fi kamata ka iya gwada sa'a ka a can ya fi ka laƙi ga bunu ka iya wannan wanda ba su tabbat. Wallahu a'lam. To don haka ita riba ta jahiliya kenan, in an ka baka bashi in baka biya ba lokacin da an ka ɗiban maka za a ninka maka, haka yake. To wa minar riba, mala ya ce na daga cikin nau'ukan riba fi gairin nasi'a, wadda ba ta jinkiri ba, ita ce wannan ribar nasi'a ta jinkiri, jinkirta min ni kuma sai ƙara ma kuɗi, ita man ce haramun ce, wadda ta fi muni ita wannan. To na daga cikin nau'in ribar da ba wannan ba shine bai'ul fiddati bil fidda, cinikin zinari da zinari yadan biyadin, hannu da hannu, amma ya zama mutafadilan da fifitawa. Ka kawo zinari dinari kamar 10, in baka dinari 11, to wannan ɗayan nami ne hala, haramun ne wannan. An gane wannan ko? Haramun ne. Wa kadhalika adh-dhahab bil-dhahab, ake azurfa ko shine al-fidda ko ba haka ba? Shukran. Nan bai'ul fidda bil fidda, wato cinikin azurfa da azurfa, yadan biyadin, hannu da hannu, amma kuma ya zama mai mutafadilan da fifitawa, haramun ne wannan. Wa kadhalika adh-dhahabu bil-dhahab, hakanan zinari da zinari, shi ma yadan biyadin ya zama mutafadilan, shi ma haramun ne wannan. Wala yajuz fiddatan bi fiddatin, bi halatta azurfa da azurfa, wala zahaban bi zahabin, ko zinari da zinari, illa mithlan bi mithlin, sai da tamka da tamka. Don haka ko da zuwa bani da ake sakawa ga hannuwa na azurfa, in dai har akwai abin awo, kila ka san da naka zobe da na dan zobe mai canje, to dole wannan gram din mai wanda ake awo da shi a auna, dole zan da naka zobe da nawa zama daidai da daidai suke. Idan wani ya fi wani, to sai idan ni ne na aminta, ta ba matsala, ni dama ni ne da ni ne yadda ka yafi yawa, yanzu ka yafi ni ba musanya an kai ba. Amince wannan ko? Ko kuma mun yi haka amma wannan abin da ya zama na sama ne in ƙara ma kuɗi a kan shi, haka dai haka dai. To waɗannan abubuwan shine ya ce yadan biya ne, kuma ya zama hannu da hannu. Ba ka sa ba dinari 10 ba ne gobe in kama 10, la, wani abu da ya shiga ciki. Kamar yadda ko da kuɗi ne wannan bai halarta ka ce wani canza min ₦1000, in ce to kawo dubun bari in hito da cikin gida. A'a, kakka ba suwa, bai ya ɗauko canjin ya hito ya baka ka bashi yadan biyadin. Da kaga wani ya ce a mai da fara an kware shi, to irin wakaci ta shiga. Amma in ya zan yadan biyadin fa shikenan. Akwai ma'amaloli da yawa da yawa na kuɗi wanda ya kamata kafin mutum ya yi, musamman irin zamanin nan gaskiya, ya yi tambaya ya tabbatar halacci ko rashin halacci. Mun san akwai irin su Bitcoin da ake yanzu, akwai kuɗin abin ga ma'amala abin ga crypto currency da kuma e-naira da wannan sauran mu'amaloli da ake yi, wanda yana da kyau a ce mutum kafin ya shiga ya tabbatar. Na farko dai ya tabbatar da source ɗin, ina ake wani mu'amalar tukun. Don ko da internet ne ai dole akwai address, akwai tabbacin inda abin yake. Kamar misali e-naira an san cewa kuɗin hukuma ne, a hukumance ake abun. Gwamna bai da bugun hanci, babu riski. Amma da ba shi ba, duk abin da ka san akwai riski ya kamata ka tabbatar kafin ka shiga. Shi ma irin wannan ma'ayyana zinari ne da azurfa, Cewa su kad'an bai halatta ba a yi musanya da tafaduli. Amma naira fa, ko sefa, ko dola ma, ko riyal, ai duk kuɗi ne. To wannan inda za ka tambayi masana tattalin arziki na zamani, za ka samu suna faɗa maka ita wannan naira da muke gani tana da daraja ce, amma ta doka. Wato suna kira abin da suna abin nan thamaniya, amma ta ƙanuniya, daraja amma mi wadda kundin tsarin mulki ya bata, wadda yau zancen da nake muku yanzu, idan Buhari ce ya soke ₦10,000 wagga, kafin gobe ba kuɗi ba ce, ta zan takardar banza. Kamar yadda yanzu in ka kawo mana fam na da ɗin nan da kuma naira ta da, da ₦5 ta da, ko sule 5 ɗin ta da, da sauran dai kuɗi na da, za ka samu yanzu kamar lashai, ba su wata daraja. To kaga yanzu ba za ka haɗa su da zinari ba. Don mi? Shi zinari babu sadda za a waye gari a sibir daraja. Kuma an yi lokacin da wannan zinarin da shi muke ma'amala ta musanyar kayan sayarwa. To tun da yanzu da ni da kuma mun gamsa cewa kuɗin su zinari darajar ta jikinsu ce, su kuma kuɗin darajar ba ta jikinsu ba ce, kuɗinmu na zamani. A'a, doka ce ta sai musu wannan daraja. An gane ko? To yanzu riba cikin zinari haramun ce kai tsaye. Bai halatta ka bani naira, abin nan, dinari 10 in baka dinari 11. To shin to yanzu ya halatta ita ₦10,000 a baka ₦10,000 ka bara ₦11,000? Wasu malamai sun ce haddasu bai halatta, saboda ai waɗanga kuɗin namu wakilan zinari ne. Don zinarin nan abin da aka nufi wannan ₦10,000 naka yanzu, wai kana da dinarin da ta kai ₦10,000 a yana a CBN. Duk da yake da za a zo a buɗe wajen ba a zinarin. Na daga cikin waɗanda suke ganin cewa kuɗi namu ba su da riba, marigayi Malam Abubakar Mahmudu Gumi. Don shi a fiƙihu irin nashi, sanadiyar haramtar da riba tsakanin zinari da zinari ko azurfa da azurfa shine athamaniyya, zaman su da daraja ta jikinsu. Su kuma waɗannan kuɗi namu na yanzu darajar ba ta jikinsu ba ce, darajar sai musu ita an kai. Da haka ba su da daraja sosai da har za a yi, za su yi ma tattalin arziki illa sama da na kuɗin zinari ko azurfa. Amma dai wallahu alam, sha'anin fiqihu ne, sai dai mutum ya je inda ya fi karkata abin nan. Wallahu alam, muna ganin ya kamata hadda cikin kuɗinmu na zamanin na a ce riba ta shigo cikin an haramta ta. Me yasa muka yi wannan zancen? Saboda akwai waɗanda suke miƙe ƙafa su zauna, ba su da sana'a duniya Allah banda kuɗi da ruwa. Kuma sakamakon haka talakawa suna durƙushewa. Za mu gani musamman ma'aikatan gwamnati, sai ga mutum an ba shi naira, bashin ₦20,000, da ni in shekara, in wata zo ƙarshe ya ba ₦25,000, kuma da suna rance. To inda da suna rance ne kam, wannan ba rance ba ne, kuɗi da ruwa ne. Wallahu a'lam. Allah sa mu gane. Bai halatta a yi musanyar zinari da zinari ko azurfa da azurfa illa yadan biyadin, sai hannu da hannu. Kaga wannan abin da shafi kuɗi kenan. Shi ma wa ta'amu min al-hububi, shi ma abinci na daga abubuwa masu ƙwaya, Shine hubub, irin gero, alkama da kuma abin nan dawa, shine hubub wanda adda kaikayi, wanda ana sussuke su a sheke su. Su ma bai halatta ka bani buhun gero mai kwano 40, in zan dawo ma in dawo maka da buhun gero mai kwano 45, bai halatta. Kuna ganin yadda shari'a take haramtar da kama karya ko da kuma wasa da dukiya. Don inda za ka yi min haka sau huɗu, ka kware ne kwano 20. To don me ka yi min haka? Wanda inda ba ka yi min haka ba, da ni ma ina da kwano 20 aje, wanda karanci zan ciyar da iyali na tsawon kwana 20 masu cin kwano guda guda. Ka gani? Min al-hubub. Sai ce wal qitniya, da masu kwalfa, kuma irin wake, gyada da lubbatu da sauran dangogin waɗanda ake kwallewa, su ma tsakaninsu ya su ya su duka haramun ne a yi tafadul. Ana ji da kyau ko? Wa shibhiha, da makamantansu. Sai ya ce mimma yuddakharu, amma dangin kala abincin da yake karɓar ajiya. Nan kamar yana gaya maka illa me yasa an ka haramta riba a nan, saboda ana iya ajiye su. Shi ta'lil mimma yuddakharu. Ana fahimta ko? Shi yasa min qutin, sawa'un na abinci ne kai tsaye, irin gero, alkama, shinkafa, wake, au idamin, ko kuma kayan gyaran abinci irin tumatiri busasshe ne, shi ma haramun ne a yi tafadul. Don mi? Yana karɓar ajiya. Kaka tumatiri ba abinci ba ne kai tsaye, amma ana gyara abinci da shi. Haka ma kamar tattasai, shi ma busasshe, haramun ne a yi tafadul. Bi ma'ana ka bani kwano 5, in zan dawo maka in dawo maka da kwano 6, haramun ne haka. Miya illa? Saboda yana karɓar ajiya. Kuma mutane me yasa, me a cikin karɓar ajiya halan? Dole mai bayanin hikima da ciki, saboda mutane ba su iya rayuwa sai da shi. Shine makomar mutane. Wani irin abinci shine wanda yake karɓar ajiya, mutane suna da buƙata da shi. Har ma in ka je ƙauyuka kana samu ana yin rihenu, har ana aji gero. To irin wannan haramun ne. Kai yanzu ga noma baka da gero, a baka bashin buhu guda, in kaka ta ka dawo da buhu da rabi ko kwano 50, saboda wannan buƙatar da kake da shi. Shi yasa in an ci gaba da yin haka za a karya ka. Shi yasa addini ya hana karɓar ajiya, iddikhar kenan. Su shine timin qutin aw idamin, saboda shi ma abincin ai bai iya bai ciwa haka na sai da kayan gyaran ta. Gishiri na ciki, haka ma tumatiri na ciki busasshe shi ma, ko kuma tattasai busasshe. Wala la yajuz aljinsu minhu bi jinsihi, irin wannan bai halatta jinsinsa bai halatta da jinsinsa, illa mithlan bi mithlin, sai da tamka da tamka, awo da awo. Kuma ya zama ‘yan musanya za a yi, ba rance ba, ‘yan musanya za a yi yadan biyadin. Wato can baya ya ce da dawa da gero bai halatta a fifita don jinsi guda ne. Can baya cikin zakka ya yi bayani kansu ko? To wani lokaci da zakka da riba suna haɗuwa wuri guda. Don haka in zaka bani buhun gero kwano 50, abin nan 40, ni ma bai halatta ka ce min in baka buhun dawa kwano 45, don jinsi guda ne. Eh, guda ne. Kamar yadda shi ma wake baka sai in baka jan wake kwano 40, ka bani horon wake kwano 30. A jinsi guda ne, kala kawai, duk ɗaya ne. Kamar yadda ita ma gyaɗa An gane dangoganta ita ma haka. Masara, ana ganin da masara da wake duk ɗaya suke, jinsi guda ne, don masara ta fi kama da wake sama da gero ko dawa. To wannan shine. Wala yajuz fihi ta'khirun, bai halatta a yi jinkiri ciki shi ma. To me a cikin jinkiri halan? Ai ana iya ka iya ranta min buhun gero yanzu in ce bari in kawo maka buhun gero wata kala misali. Ba ni gero namu nan buhu guda, ni kuma in kawo maka buhun guda yan gaja. Sai in ce ma ba ni naka yanzu, shi kuma nawa ka bari sai ran Lahadi. Ya kawo da kudu. A'a, to in haka ne bari in riƙe nau. Ya kawo wancan sai in baka sai ka bani. Nan yana son ya gaya maka cewa da sunan huwa musanya, amma irin ce za ka bani wannan kuma daban. Sunan sharance. Shi karanci ya halatta a yi jinkirin biya har shekara guda. Shi kuma in zan kawo maka, in kawo maka shi ma irin shi, shi ma kada in ƙara maka. Ko na goro, ko na goro kada in baka. Da suna ai ka ce makan karanta min kaya wani ku ce, a'a, shi tsabagen lada ce. Ɗazu makaranta hadisi mun ce kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa haramun. Dukkanin wani rance da ka ba mutum, sakamakon haka ya zama maka wani amfani, to wannan amfani na sama haramun. In ni baka kuɗi ka je kai kasuwancin ran Lahadi ka dawo ka ban na goro, nan na goron da ka ban sama haramun ne. Dan lada ne baka. Amma in kana nufin kasuwanci zamu kulla ni da kai yanzu mudaraba, to a yi ta zai ba a rubuta. Wane ga naira 10,000 ka je ka yi kasuwanci, in ka samu amfani mu raba, to sunan shi mudaraba. Wanga da bambanci da wancan, don shi wancan rance ne baka, in dukkanin dukiyarka ta ƙone, kai in kashe ka an kai ma, to ina dama in ce magadanka su biya naira ta 10,000.
Saboda rance.
Dama rance ne, ban buƙatar komai gare ka sai kuɗi na. Amma in mudaraba ce, kasuwanci muke da kai, dama ni adda dukiya, ni miƙa maka dukiya, ga miliyan 1 ka je ka ja jariwa ne. Kai adda dabara ta kasuwanci ko kuma kai adda lokaci, ni ban da shi. Da haka in ka tafi wajen abubuwanka, can kadara ta gitta wannan naira miliyan 1 ita kaɗai ta ɓata. Kada ka ce, "Yalla ba eh," ni ce to, dama na ce da kuɗi naira miliyan 10 dubu 500. To sai Allah ta'ala cikin iyawarsa sai ya sa miliyan ka guda sun ka faɗi. Ko ɓarayi sun ka tare ni an ka amshi. To baka biya ba. Baka biya ko sisi baka ban. Duk inda ta sai dai ta yi. Kun san me yasa? Don me za ka ta kamin riba kuma in kasa ɗauka faɗuwa yanzu? Bambanci kenan. Ta haka daga yau duk wanda za ku haka da shi, faɗa mai wagga. A rubuta, wani ba fata nake ba, amma yana da kyau mu san hukunce hukunce tsakaninmu da kai. Rance ka bani shin ko mudaraba? A rance ne baka wani, amma ba da hidin ka bana goro ce, a'a. To gyara yanzu, to yanzu za mu kasuwanci ne da kai. Ƙwarai ƙwarai gaske. Wannan shine bambancin abin nan, rance da kuma kasuwanci mudaraba. Saboda kai dabara gare ka ta kasuwanci, ni kuma kuɗi gara. Ƙwarai kuwa. To shine wala yajuzu fihi ta'khirun wala yajuzu it'amu bi ta'ami ila ajalin, shi ma kana min jinsihi aw min khilafihi. Wani abu daban. Ya ce bai halatta ta'amu bi ta'amin, musanyar abinci da abinci zuwa wani lokaci, musanya. Kana min jinsihi aw min khilafihi. Shin abin da zaka bani jinsin abin da na baka ne ko sabaninsa ne? Misali, in baka buhun dawa sai ka ce to zan kama buhun masara sati mai zuwa. Hakan bai halatta da sunan musanya. Ko zan kawo maka buhun gero sati mai zuwa, shi ma bai halatta kamar yadda muka ambata ɗazu. Ta'khir. Kana mimma yuddakharu aw la yuddakhar. Shi wannan abincin Da ni baka ne sai ka ce min sai mako mai zuwa, shin yana karɓa ajiya ko bai karɓa? Kamar buhun tumatiri ɗanye ko buhun lemu ko buhun mangwaro, duk wannan ba su karɓa ajiya. To bai harta a yi jinkiri, saboda jinkirin yana iya sawar farashin buhun nan gaba ya yi ƙasa ko ya ƙaru, sai ƙwaruwa ta shigo ciki ko da na sani. Sai ya ce amma wala ba su bil fawake, nan ya kawo togaciya. Yawa shi wancan ai abinci muke magana ko? Shi kuma na ba abinci ba ne, ba ta'am ba ne. Yawa shi ne gyaran. Wala ba su bil fawake, amma babu laifi a yi jinkiri game kayan marmari, shine fawake. Kenan sabanin abin da muka faɗi da su, ba laifi shi buhun mangoro ko buhun abin nan ya lemu, don dan na baka buhun lemu in ce mako mai zuwa kayan buhun lemu. Sharadi kawai shine ka kawo min shi yadda da baka shi. Wal buqul, da kuma mabunkura ƙasa, kamar irin su doya, irin su rogo, mankani da dankali haka. Shine ya ce wa ma la yuddakharu mutafadilan, da kuma abin da bai karɓa ajiya, shi ba laifi da an ba da shi mutafadilan. An gane? Ya zan abin na fifitawa ne. Kenan ka ba da buhun lemu, in zan kawo maka, kawo maka buhu da rabi, ba laifi, don ba abinci ba ne. Kenan mutane ba su da buƙata da shi sama da yadda suke da buƙata da gero ko alkama. Da haka ƙwaruwa ba tasiri cikinsu. A mace wannan ko? Ya ce wa in kana min jinsin wahidan, ko da jinsi guda ne ku, lemun dai ya halatta ka ba da buhu da rabi na lemu, a baka buhu biyu na mangwaro. Haka nan ma akasi, haka nan ma jinsi guda lemun dai ka ba da buhu, ka ce to da shari'in za ka kawo buhu da rabi, in yana so ba ka laifi. Yadan biyadin, hannu da hannu. Wala yajuzu tafadul fil jins al wahidi fi ma yuddakharu min al fawakih al yabisa. A zaman ga misalin tumatiri busasshe ko, to ya ce bai halatta ayi tafadul, fifitawa a cikin jinsi guda na abin da yake karɓar ajiya na kayan na abun ga alfawaki, su ne kayan marmari. Ba misalin kayan marmarin da suke karɓar ajiya wanda ba su lalacewa, apple na ciki. Amma ka ku kawo abun nan sinadarai masu samar da lafiya ga kayan marmari. A'a, ba tare an sa sinadari ba. A'a, shi tabi'iyyan bai lalacewa. In muna da sunan shi kenan. Dabino yana cikin kayan marmari? Mu gare mu nan da nake magana. Shi abinci ne, ta'am ne, bai ciki malaminu. Ta'am ne, abinci ne, don kana cin shakoshi. Ka gani? In kai a wajen ka abinci ba ne, su Larabawa wajen su abinci ne. Ayyuba, ka gani?
Mu gare mu gaskiya kusan yanayin abinci. Ce mu gare mu kusan yanayin abinci.
Eh. To ba ne ka muka marmari, akwai magariya ciki. Kuma ka marmari wace? Tana karɓa ajiya. Akwai kurna, malaminu. Babu kurna, akwai aduwa. In baka sha wanda sha. Duk waɗanda suna karɓa ajiya. An gane ko? To waɗanda da lissa muku da sauran ire su ma akwai su. Su bai halatta a yi tafadul. Shine yake cewa wala yajuzu tafadul fil jins al wahid fi ma yuddakharu min al fawakih al yabisa. Al fawakih, kayan marmari, al yabisa. Shi tumatiri idam ne, idam ne. Busasshen tumatiri ba fawakih ba ne. Sunan shi idam, bi ma'ana abin da ake gyara abinci da shi. Da tattasan can. Shi ma haka nan, shi ma tun a zai haɗi cewa bai halatta a yi tafadul. Don shi ma kamar da ake buƙata abinci, shi ma ana buƙatar shi. To shi ma kayan marmari in dai har busasshe ne, su ma kenan ana iya buƙatar su ko yaushe. Don yanzu kana tashi ka ɗebo aduwa wadda ka ajiye.
Ka gani? Ko ka ɗebo magarya kai ana auna ta. Kenan yanzu ashe dukiya ma ce wagga. Dukiya ce wadda tana da aminci fiye da wadda ba irin ta ba. Sai ce wasa'ir idam, ya maimaita haka mai misala yake, da sauran kayayyakin gyara abinci idam, wa ta'ami, da sauran irin abinci shi ma, wa sharabi, da sauran abubuwan sha waɗanda suke su ba sa lalacewa. Sai ce illal ma'a wahdahu, in ban da ruwa shi kadai, su ruwa ya halatta ka ce zan baka jarka biyu yanzu, ya jima ka jarka uku, ba laifi, ƙwarai ba laifi ki wannan. An gane? In ya yarda a yi haka nan baka da zunubi, don ruwa ana buƙatar ruwa kam, amma dai yawansu ya kai ga ba cutarwa da an yi tafadul tsakaninsu. Kusan ko ina akwai ruwa, sai dai in ka an ce babu ruwa ba gina rijiya ba ne, da an gina za a samu ruwa, gidan kowa na samu, sai dai ka ginawa. Da haka shi bai da wahala sosai, tafadul ɗinsa bai karya mutane. Na
Akwai yankunan da suna da wannan matsala ta ruwa misali.
Eh.
Buƙata ta kai mutum ya yi irin abinci.
Bai da laifi, bai da laifi gaskiya. Me yasa mata bai da laifi? Ai za ka ga yankunan da babu ruwan yan kaɗan ne bisa ga yankunan da adda ruwa. To ita kuma shari'a tana magana ne akan galibi. An gane wannan ko? Don haka nan ta ƙiyarda ta yi magana da sunayen mutane, sai dai sifofi na aiki. Don me ana samun wane kaza ne shi, to shi ba alakari da shi. Da haka waɗancan garuruwan da adda matsalar ruwa ba alakari da su. Idan haka in sun yi wannan sun ci albarkacin wagga ƙa'ida amma da aka kawo. Bari mu samu wani tsayawa. To ya ce wa maktalafat ajnasuhu min zalika, amma abin da jinsinsa ya saba daga cikin wannan, wa min zalika ko min sa'ir hububi. Nan da ya ce min zalika yana nufin kamar irin magariya da aduwa daban-daban suke. Ai mun ci haramun ne ya tafadul tsakanin magariya hakurna don jinsi guda ne. To amma aduwa ya halatta a baka aduwa kwano 10, ka ba da magariya kwano 20, don mai jinsin ya bambanta, ba laifi. Ko akasin haka duk ba laifi.
Ko da farashin su ɗaya ne wajen sayarwa.
Ko da farashi ɗaya ne wajen sayarwa, ai ba alakari da farashi. Abin da ake la'akari shine value, amfanin da a cikin sinadaran. Ai ya danganta, kasuwa ce wannan. Ana kiran wannan abun al'ardu wa talab. Yawan buƙata ke sawar farashi ya tashi, haka ma ƙarancin buƙata ke sawa farashi ya yi ƙasa. An gane wannan ko? Shi ke sawa ya yi ƙasa. Wani lokaci ba wai abin a buƙata ce ke sawa hakan ya kasance. Sai ce wa min sa'ir al-hubub wa thimar, haka na abin da jinsin sa ya saba na sauran ƙwaya, kamar geron can da masara, jinsi ya saba, nan ba da yi a tafadul. Ka ce ga buhu na gero amma a baka buhu biyu na masara ko buhu da rabi, ba laifi. Don mi value ya bambanta. Haka nan wasu thimari da 'ya'yan amfani, kamar misali wancan dabino, ka ce a baka buhu guda ka kawo zabib buhu biyu, ya bambanta shi ma. Wa ta'am, da abinci shi ma, fala ba sa bi tafaduli fihi, ba laifi ayi fifiko, yadan biyadin, hannu da hannu. Sai mu tsaya nan saboda ƙarancin lokaci. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Tambayar da gare ni, misali kamar waya, sai makiyasi ya ce yana son a saishe ta misali 2,000.
Na'am. Eh.
To sai aka zo wajen sayarwa sai ta kai 2,000 irin da 500 ko sama ga haka.
Na'am.
Da ya dawo sai ya ce to an sai da waya 2,500 misali.
Eh.
To amma tunda ka ce 2,000 haka son a saishe ta 2,000 zan baka.
Na'am.
Sai ya riƙe 500.
Eh.
Shin ya halatta ya ci waɗannan na sama ko kuma sai ya ba wannan wurin sauran?
Me ya sana'a shi wanda an ka aika sayar da wayar?
Bai ba sana'a sayar da waya.
Yawo. To tunda ba sana'a shi kenan ta sayar da waya ba, ya nuna kenan tabbas aikin shi an kai.
Na'am, aiki ne.
Ko ba ka ba? Abin da rage shine mu sani shi cewa ya 2,000 kawai yake buƙata shi da a kawo masa, ko da aikin shi ya ce daga 2,000 zuwa sama biyar ta sai suwa. Don haka in ya ce ni dai abin da a buƙata ta ni dai 2,000, duk abin da rage ta rage wajenka. To yanzu da ka faɗa mai 500 su hausa da ka faɗa mai duk ɗai, kai dai ka ba shi 2,000. In kuma cewa ya daga kan 2,000 zuwa sama, to dole ne ka faɗa 500. An fahimci wannan ko? Na'am. To, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.